Sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni a cikin littafin nan mai suna 'Yar Jami'a, wallafar Milimat Pinky. Idan masu sauraron mu ba su shagala ba, mun tsaya ne a inda aka samu Kaifina jami'a, yayin da ita da Kamal kuma suka wuce gidan iyayensu, iyayen Kamal, domin gaishe shi. A can kuma ɓangaren su Asma'u sun ga ƙwal'uwar daka, abin da suke nema su gani dangane da Lantana da Suwaiba. Sannan kuma a can kuma ɓangaren Fauza 'yar wanka, kundeji yadda suka kaya da ita da mahaifiyarta, kuma ta yi alƙawarin cewa za ta gyara. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance a wannan episode ɗin. Murna tsakanin Kausar da Mary baya misaltuwa, dama sun matsu ba su samu wata a ɗakinsu ba, su biyu kawai ba sa jin daɗi, suka raba kuɗi kowa 25,000 5,000, sai saka musu albarka suke yi. Hon Kamal ya yi, mai gadin gidansu ya buɗe musu gate, yana ganin motar Kamal ya washe baki, sannu da zuwa ya shiga yi masa, buɗe masa yayi ya shiga cikin gida. 'Yan gida kamar jira suke yi kowa ya fito, suna ta murnar ganin su, gaida iyayensa. Fina ta shiga yi, ƙannensa suka rungume ta suna murnar ganin ta, shiga suka yi cikin gida. Ɗakin Kamal suka sauka, aka kawo musu abinci suka ci, suka yi wanka, aka yi sallah suka yi. Fina ta fita cikin gida, Kamal kuwa ya kwanta, wai shi bacci yake ji a nan zuwan shi ya gaji da hanya. Babban falon gidan ta same su duka mutanen gidan. Iyayen na kallo, 'yan matan kuwa wasu suna kallo wasu suna chat, sai famar danna waya suke yi kamar real Tima. Love Mom Farhan irin ta gama aikin nan ta zo ta hakince a group sai chat take yi. Safina, an fito kenan, ba ma ki bari ki huta, murmushi ta yi ta ja gefen gyalenta ta rufe fuskarta, wai ita ta ji kunya. Murmushi Ummi ta yi sannan ta ce, "Aufina, har yanzu baki daina wannan kunyar taki ba? Ni fa umman ki ce, don haka ki daina kunyata." Murmushi Fina ta yi ta nemi wuri nesa da inda Ummin Kamal take a zaune, ta zauna a ƙasa. Faɗa ma Ummi ta shiga yi mata, sannan ta ce ta tashi ta hau kujera ta zauna. Ba musu Fina ta tashi ta hau kujera ta zauna, ba don taso ba saboda Fina ta tsani ta zauna akan kujerar da manya suke zama a kanta, ballantana ma surukarta. Su Rukayya ƙannen Kamal ne suka shiga yi mata labari tun ba ta son tanka su har ta sake suka yi ta labari abinsu. Kiran wayarta ne ya shigo wayarta, Kamal ne ke kiranta, sai da ta gama dubin hankalin kowa ta ga hankalinsu baya wajenta, yasa ta miƙe tsaye suɗu-suɗu ta shiga ɗakin Kamal. A kwance ta gan shi a kan gado dafe da marar shi, kallo ɗaya ta yi masa ta fahimci halin da yake ciki. Ƙarasawa ta yi kan gado kusa da shi, kama hannunsa ta yi cikin salonta ta ce, "Honey, lafiya? Me ke damunka?" Da ƙyat ya iya buɗe idanunsa ya kalle ta, idanunsa sun rikiɗe sun yi jajir, matsanancin sha'awa na damunsa. Saurin zaro ido ta yi waje saboda rabonta da ta ga Kamal ya shiga cikin irin wannan halin tun tana amarya. Lalle kuwa matsalar babba ce. Tashi ta yi ta je ta rufe ƙofar ɗakin, ta dawo ta fara cire kayan jikinta, ta cire komi ta komo tsirara ba komi a jikinta. Hawowa ta kan gadon, har yanzu yana ji rubda ciki, bai ma san ta hau ba. Shafa jikinsa ta shiga yi ta ko'ina, fara zare masa short knicker ɗinsa ta shiga yi. Dama ba komai a jikinsa, ganin ta yi joystick ɗinsa ta wani miƙe tsaye. Sambal ba ma alamar kwanciya, sai wani haniniya take yi, ba abin da take buƙata irin wurin zamanta. Ta saka hannunta ta yi ta cafki ɗiyan marenansa, ta shiga matsa masa su, tana yi tana murza kan dick ɗinsa, sai wani zillo take tana ƙara kumbura. Bai ankara ba sai jin dick ɗinsa ya yi a cikin bakinta, tana yi mata wani irin tsotsa, sai ƙara tura mata ita yake yi. Saka hannunta ta yi ta riƙe tana ta sucking ɗin dick ɗinsa sosai. Wani cafka ya kai wa boobs ɗinta, haka suka ci gaba da raya sunna ba ƙaƙƙautawa har ta yi ƙoƙari ta kwantar masa da hankali. Duka sun fita daga hayyacinsu, ni kam ina ganin haka da guduna na fito musu daga ɗaki. Fauza ce rungume a jikin Affan suna ta taɓa taɓen su, baka jin komi sai nishin su. Yanzu fitsarar ta wuce tada yanzu ko bata je ɗakin shi ba yana biyo ta gidansu ya lalube ta a zauren su, kasancewar layin su na masu ƙaramin ƙarfi ne, ko wutar NEPA da wuya ka gani, shi yasa wajen ke da duhu sosai. Motsin da suka ji ne ya sa su janye jikinsu daga jikin juna sosai, suka yi nesa da juna. Fauza ta gyara hijabinta sosai saboda ya cire rigar bra ɗinta ma ta ɓalle yake.
Lallai kuwa, ashe maman Fauza ce bata san anan suke firar ba, tana zaton suna cikin mota ne. Ƙalubale gare mu iyaye mata, ya kamata ku san a inda ‘yarki take fira, bai kamata ki bar ‘yarki a waje tana fira ba har sawu ya ɗauke ba, domin duk tsoron Allahnta shaiɗan zai iya galabaita a kowane lokaci. Kar ki bar ‘yarki yin zance a cikin mota, domin shi ma babban hayaniya ne kuma hanya ce ta lalacewar rayuwar ‘yarki. Ke uwa ce, babu wanda ya kai ki kusanci da ‘yarki, don haka ke ce linzamin da za ki ce ‘yarki zuwa hanyar tsira. Muddin baki sa idanu akan ‘yarki ba tare da yi mata addu'a, babu wanda zai miki hakan. Shiriya ta Allah ce, amma sai mun tashi tsaye. Ba za mu bar yaranmu kara zube ba, sannan mu yi tunanin Allah zai shirya mana. Never. Allah ya shirya mana zuri'ar mu bisa hanya madaidaiciya. Da sauri ta yi ƙasa da fitilarta tare da juyawa ta koma cikin gida. Daman ta leƙo ne ko za ta samu almajirin da zai siyo mata tsire a nan ƙasan layinsu. Kusan a tare suka saki ajiyar zuciya, nan suka ci gaba da aikin masha'arsu, sai dai ba su daɗe ba suka yi sallama da alkawarin za su haɗu gobe, saboda a matse yake sosai yanzu ma, don babu inda za ta kwanta ne da ya rage zafi. 20,000 ya bata sannan suka yi sallama suka rabu, ta shiga gida, shi kuma ya hau mota ya wuce. Kanta tsaye ta wuce ɗakinta tana ta tunanin yadda abubuwa suka kasance. Wani shu'umin murmushi ta saki tare da faɗawa saman gadonta. Tunda suka tashi da safe suke manne da juna, saboda yau ne zai koma ita ya maida ta, sai dai suka shirya suka yi breakfast sannan suka tafi tare da alkawarin Finat za ta na kawo musu ziyara. Su ma Kausar ba ƙaramin farin ciki suka yi ba da dawowar Finat, sai bin Kamal take da wani fitinannen kallo mai cike da zallar sha'awa. Shi kuwa bai ma san tana yi ba, yana ta lallashin matarsa da take ta kuka. Da ƙyar ya lallaɓa ta ya sa musu ya tafi cike da kewar matar shi. Janye ta su Kausar suka yi suna sake rarrashinta. A bakin gado suka zaunar da ita, sannan Kausar ta miƙa mata jakarta. Wajen miƙawar ne kuɗin da Kamal ya cika mata jaka da su suka zubo. Zaro idanu Kausar ta yi, a zuciyarta ko cewa take, tab, gaskiya dole na san yadda zan yi na janyo hankalin gayen nan, dole sai ya na yi yadda zan yi na sace masa zuciya, ina ba zai yiwu ba. Wani tsanar Finat ne ya sake mamaye zuciyarta, amma bata bari ya bayyana a fuskarta ba, murmushi kawai take saki. Sosai Fina ke kuka ba ƙaƙƙautawa har da su majina. Sosai take jin wani iri a zuciyarta, tana jin wani irin kewar mijinta na damunta, ji take yi kamar ta tashi ta bi shi. Faɗawa ta a kan gado ta duƙunƙune kanta a cikin hijabinta, sai rusar uban kukanta take yi. Wani tausayinta ne ya kama Mary da ke zaune a kan nata gadon. Ajiyar zuciya Mary ta sauke, sannan ta tashi daga inda take ta je ta dafa kafaɗarta ta ce, ke kuwa Fina, me na rusar uban wannan kukan kamar wacce za a zare wa rai? Ina ga ai dan ya tafi ya barki ba shi kenan ba kun rabu. Sannan ina jin lokacin da ya ce maki zai riƙa zuwa duk bayan sati 2 yana yi miki weekend, to don Allah me abin haka? Ina ga duk wani gata ya yi miki, don haka ki daina wannan kukan hakan, ki share hawayenki, ki mai da hankalinki akan abin da ya kawo ki saboda ki samu sakamako mai kyau. Saboda idan baki mai da hankalinki kika yi karatu ba, za ki samu matsala ne a kore ki. Kin ga kin tashi tutar babu. Sannan ba fata ne maki ba, zai je ya nemo 'yar boko ya aura, ke kuma kina nan zaune ana juya ki yanda ake so. Don haka ni dai shawara ce na baki, ina fatar za ki fahimce ni. Ɗago rinannun idanunta ta yi da suka rine suka yi jajir, murmushi ta yi wa Mary sannan ta ce, Allah sarki, na gode sosai da shawarar da kika bani, kuma insha Allah zan yi aiki da ita. Ba komai ne yake saka ni kuka ba, idan na tuna yanzu shikenan mijina shi kaɗai zai riƙa kwana a gida ya dinga dafawa kansa abinci. Idan na tuna hakan nakan ji ƙunci a zuciyata kamar na fasa kuka kuma ko kuma in ji kamar na fasa karatun. Murmushi Mary ta yi sannan ta zauna a kusa da ita ta ce, to ai duk wannan ba matsala ba ne, zai riƙa siya a restaurant, sannan idan ya yi missing ɗinki sai ku riƙa waya har gari ya waye, don haka ki daina saka kanki a damuwa, kin ji? To shikenan, insha Allah, na gode da kulawarki. Duk wannan maganganun da suke yi Kausar bata cikin ɗaki, tana can wani gaye ya zo ya ɗauke ta sun tafi ta sawo musu abinci. Miƙewa Fina ta yi ta shiga toilet ta watsa ruwa, ta ɗaura alwalar sallar Magrib. Tana fitowa ta dubi Mary da ke kwance a kan gado ta yi ashe ashe ta ce mata, an fai sallah? Me I'm not a Muslim.
Daga hakan bata ƙara ce mata komai ba, ta juyar da bayanta ta ci gaba da danna wayarta. Shiru Fina ta yi dan mintunoni, sannan ta ɗauko sallayarta ta shimfiɗa ta tayar da sallah. Sai da ta idar da sallah sannan ta yi addu'o'i, ta koma gefen gado ta zauna tana faman tunani. A haka Kausar ta dawo ta same su. Manyan ledoji ne a hannunta cike da soyayyun kaji da shawarma da drinks kala-kala a ciki, wanda duk saurayinta ne ya sayo mata. Kallon Finat Kausar ta yi tare da mata tayin abinci, amma ta ce ba za ta ci ba. Da ƙyar suka samu ta sauko ta ɗan tsakura kaɗan ta miƙe ta je ta kwanta. Su kuwa ko da suka gama firarsu suka shiga yin kafin su kwanta. Tun asuba Finat ta tashi, bata koma ba saboda da wuri za su fara lecture. Kasancewar tana da soyayyen kaji da cin su, shi yasa bata wani ɗaura abincin breakfast ba, ruwan tea kawai ta dafa mai yawa har su Kausar ta fito musu da komai. Ta je ta karya saboda su sai 9 a.m. za su shiga ajin. Shiryawa ta yi cikin abaya baƙa, ta yi rolling a kanta, bata tsaya ba, bata ɓata lokaci ba wajen kwalliya ba. Kawai 'yar foda ta shafa da kwalli, sai pink lipsticks da ta sa ta fasa turare. Ƙamshin turarenta ya tashi Kausar. Sakin baki Kausar ta yi tana kallonta cike da matuƙar kishinta, saboda ta san duk kwalliyar da za ta yi ba za ta yi rabin kyan Finat ba. Kallonta Finat ta yi ta ce, "Sis Kausar, na shirya zan wuce, ga abin breakfast nan babu yawa saboda ina so na je na ɗan duba wasu abubuwa ne kafin lokaci ya yi. Idan Mari ta tashi ki gaya mata." Ficewa ta yi ba tare da ta jira cewar Kausar ba saboda ganin yadda ta zuba mata idanu, don kuwa ba ta da abin cewan. Tunda ta tafi idanu ya koma kanta, ba zama ma har matan sai ta zama wata tauraruwa a cikin taurari, har tuntuɓe mutane suke yi garin kallonta. Abin duk ya dame ta saboda ita ta tsani kallo, dalilin ma da ya hana ta yin make-up kenan. Amma duk da haka bata tsira ba, tsaki ta ja ta saki a zuciyarta. Da sauri ta shige hall ɗin, waje ta samu ta zauna, nan ma bata tsira ba don tsirarin mutane da suke ciki da idanunsu ya koma kanta. Duk ta takura, jin take yi ta kasa sakewa yasa ta ciro wayarta ta kunna data. Allah ya sa Kamal yana kai, suka fara video call, sai dai kamar ta sake jawa kanta kallo ne don murmushin da take yi sai ya matuƙar ƙawata fuskarta. Tafe suke ɗauke da farantan abincinsu, kamar daga sama suka hango su Ma'u suna tafe suna firarsu ita da Maryam. Kallon Lantana Suwaiba ce ta ce, "Ke ni wai aradu na gaji da kallon yaran can, so nike su ma a fara lalubar su hegu magulmata," ta ƙarasa tana harare-harare. Shewa Lantana ta yi ta ce, "Yo ƙawa, gaskiyarki a yi wa sai mun san yadda muka yi aka matse su tunda suke leƙa mu idan muke kewayawa." Dariya suka yi cike da farin ciki, nan suka tafi suna tattauna har suka zo dab da su. Suwaiba ce ta ce, "A'a Ma'u, an fito ne? Kin ga wannan hanyar tun ɗazu muke binta babu ciniki. Ku zo mu je ta can wajen masu gini, can za su saya." Kallon Maryam tai tana son jin ta bakinta, amma sai ta yi gama ta kai alamar su je. "To mu je," in ji Ma'u. Farin ciki ne ya kama su ganin haƙarsu za ta cimma ruwa, don haka suka yi murmushin mugunta suka wuce. Can ta bayan gari ne ake ginin wata ma'aikata. Su Ma'u ba su taɓa zuwa wajen ba tun da suke, ba su san ana aiki ba, amma da alama su Suwaiba sun saba kawowa. Dire kwanukan suka yi a ƙasa, nan suka ga su Suwaiba sun bi wasu a baya kuma sun bar kayan nasu. Maryam ce ta kalli Ma'u ta ce, "Ke, ina jin fa sun je kallon ginin ne, mu je mu ma mu kashe ƙwarƙwatar idanunmu." Dariya ta tare da miƙewa ta ce, "Maza mu je, da a bamu labari gwara mu ba da." Hanyar da suka ga su Suwaiba sun bi nan suka yi, amma ba su gansu ba, don haka suka ci gaba da kutsawa. Ji suka yi daga bayansu an ce, "'Yan mata, yaya ne?" Da sauri suka waiga, wasu maza ne su biyu, sai washe baki suke yi. Ma'u ce, "Kallon gini ne, mun zo kallon gini ne," cewar Ma'u da ƙarfin halinta. Juwa suka yi tare da cewa, "Biyo mu ku gani, ku gani sosai." Bin su suka yi a baya har zuwa wani ƙaton waje, nan suka ga takalman su Suwaiba da mayafansu. Shan jinin jikinsu suka yi, take tsoro ya shige su. Kamo Ma'u da ɗaya ya yi, ɗayan kuma ya ja Maryam. Zama ya yi kan bulan da ke wajen ya ɗora ta a kan cinyar shi, yayin da a hankali yake shafa jikinta har hannunsa ya kai kan. Masu sauraron mu, kada ku shagala, ku biyo mu cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi don jin yau yadda za ta kaya.
Domin kuwa daga gani dawa ta yi nama. Gashi dai Ma'u da Maryam ganin garin kallon ƙwaf sun je za su gano ma kansu. Sannan kuma kuna ji yadda take fafatawa tsakanin Kausar da kuma halin da Fina take ciki a makaranta, yadda kowa yake binta da kallo, shin wani irin kyau ne da ita? Ni ma kaina autar soyayya na so a ce na ga irin kyawun Fina nan da ake cewa har tuntuɓe mutane suke yi. Ita kuma Kausar, shin za ta cimma ruwa a hakan nata na mallake zuciyar mijin Fina ko kuwa? Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance yau. Dai gashi Fina ta fara zuwa jami'a, meye zai faru, ya abin yake? Sannan kuma ɓangaren Fauza 'yar wanka ta ƙi tuba, ko me zai faru? Ita ma za ku ji a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Muna godiya.